ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya sake kaddara mu haɗuwar mu a wannan rana, ko in ce yammaci ta Litini, daren Talata, daren 3 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1447, daidai da daren 21 ga watan 4 na 2026 miladiya. Idan ya tabbata a haka, Allah madaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci, masallacin tunawa da marigayi sarkin kofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa, Allah madaukin sarki ya mishi rahama, domin ci gaba da ɗaurawa da karatu a cikin wannan littafi mai suna Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami a Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasin mu na 63 cikin jerin giyan darussan da muke kullawa a wannan majalisi mai albarka, kuma muna karatu a shafi na 52, muna babin da yake mana karatu dangane da falalan sallan mace a cikin gida, inda a wancan sati muka je hadisi na farko da malamin ya kulla. A wannan satin za mu ɗaura daga hadisi na biyu. Ya ce wa rawa Ahmadu bi sanadin hasan an Ummi Humaidin imra'atu Abi Humaidin Sa'idi annaha ja'at ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama فقالت: يا رسول الله، إني أحب الصلاة معك. قال: قد علمت أنك تحبين الصلاة معي، وصلاتك في بيتك خير لك من صلاتك في حجرتك، وصلاتك في حجرتك خير من صلاتك في دارك، وصلاتك في دارك خير لك من صلاتك في المسجد قومك. فبني لها مسجد في أقصى شيء من بيتها وأظلمه، فكانت تصلي فيه حتى لقيت الله عز وجل. مرتبة صحيحا تكا أو جنش. وإن كان cikin magabata akwai wanda suke ganin hadisin bai ingance shi, bai inganta ba, saboda a cikin isnadin hadisin akwai Rashad bin Sa'ad, shi kuma da'if ne, kamar yadda shi din ya yi tahqiqin ita matsalan a ƙasa. To ga malaman da suke ganin hadisin ya kai martaba ta hasan, wanda yake kusan su suka fi yawa, da wannan mafi kyautatan zato ne shi Wahid, Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali ya zama ya kawo hadisin, ba dan yana sane da saban ko ba dan bai san da sabanin malamai akan hadisin ba, sai dai yana rinjayen malaman da suka tafi akan hadisin hasan ne, irin su al-Imam Ahmad da kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah madaukin sarki ya musu rahama. An Ummi Humaydin, isnadin hadisin tana tikewa zuwa ga Ummu Humaid. In baka gane ta ba, ita ce imra'ati Abi Humaid as-Sa'idi, ita ce matan Abi Humaid as-Sa'idi, wanda ke Abi Humaid sahabi ne cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kididdiga shi cikin sigaru sahaba, ma'ana ƙananan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda yake manzo Allah sallama yayi rayuwa suna da ƙananan shekaru, amma a lokacin bai hana suna da hankalin taskace ilimi da karantan ilimi daga wajen manzo Allah sallama ba, kuma har su kawo mana. Shi wannan Abi Humaid yana da hadisai da yawa, musamman hadisan da suke da alaƙa da karantar da ibada ta sallah. Idan ba a mance ba, a dauran da muka yi na sifan sallan manzo Allah sallama a aikace da muka yi satuttuka guda 12 ko 13 a wannan masallaci, da muka zo tattaunawa dangane da matsala ta jilsatul istiraha, zaman hutu da ake yi, yana ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallama waɗanda suka ruwaito halascin da sunnancin yin sallan ko yin jilsatul istiraha a lokacin da mutum yake sallah, ma'ana wannan ɗan zaman hutun. Yana cikin sahabin da ya ruwaito hadisi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta nema a haskaka mata. Inni uhibbu salata ma'aka, tace ya Rasulullah, wallahi ni ina zallan madaran san in ga gane tare da kai ina sallah. Ina son ya zama duk lokacin da zan yi sallah ya zama ina bayanka, ya zama ba za ka yi kabbaran ba, zan yi kabbaran har ma ba sai na yi, ba zan yi ruku'u ba sai ka yi, ba za ka ce sami Allahu liman hamidahu ba tare da an same ni cikin masu cewa rabbana lakal hamdu ba. Ma'ana ita take ma manzon Allah sallama bayani yanda take kwaɗayin ibada tare da shi, musamman kuma ibada mafi girma irin ibada ta sallah. Mun gane maganan? Kaga wannan in zai nuna sadda kai wani tagomashi shine zai nuna sadda kai yanda sahabban manzo Allah sallama suke son rayuwa da manzo Allah sallama a kowane lokaci. Kaji ba wai mazan su kawai ba, har ma matan, har matan. Wannan wani soyayya ne da take da shi a zuciya da ba za ta iya boyewa ba. Shine ta zo tana ba wa manzo Allah sallama labari da ini ina son sallah, in yi sallah tare da kai. Kaga wannan ya nuna taso alkhairi kuma tana son alkhairi. Kuma wannan ana son haka. Ai sunna ne idan kana son wani bawan Allah ka bashi labari kana son shi. Ai ya halasta, sunna ne haka. Sahabban manzo Allah sallama sukan zo su same su, ya Rasulullah, ni ina son ka. Manzo Allah sallama sai ya musu addu'a da ahabbaka Allahu allazi ahabbtani min ajlihi. Allah ya soka, Allah nan da kake so na dan shi, ina roƙon shi ma Allah ya soka. Sai malamai suka ce ba laifi ba ne kai ma in kana son wani bawan Allah so don Allah, kana son shi saboda yana da karatu, kana gane karatun shi, yana nuna sadda kai hanyar dace da hanyar soyayya da hanyar tsira duniyanka da lahiranka. To sunna ne ka je ka ce akramaka Allah, wallahi inni la uhibbuka fillah, ko inni uhibbuka fillah. Akramaka Allah, wallahi ni ina son ka dan Allah. Wannan sunna ne. Shi kuma da ka je ka bashi labarin kana son shi dan Allah, to sai ya marmaza shi kuma ya maka wannan addu'a, sai ya ce ahabbaka Allahu allazi ahbabtani min ajlihi. Allah nan da kake so na dan shi, to ina roƙo shi ma ya so ka. To da wannan ne ake so mu haɗu wajen soyayya, mu ɗanfare wajen soyayyan majuna, wanda inda yaɗuwan wannan soyayya a tsakankaninmu, to lallai alkhairi ne zai ci gaba da tafiya a tsakankaninmu. A'a, ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga gidan aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba kuma sai kun so junanku, ba za ku so junanku ba Shin bana nunasar da ku da wani ɗabi'a da in kuka riƙe za ku rinka soyayya da ƙaunan junanku zai rinka yawaituwa ko zai rinka wanzuwa a cikinku ba? Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, muna so a gaya mana. Me ya ce musu? Afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakankaninku. Ka ɗauka ko a anguwanku ne, wanda yake da Allah ya bashi kyautan bai da nauyi wajen watsa sallama a can majalisin da yara da manya, malam, za ga anguwan ana son shi, za ka ga ana son shi. Kawai duk wanda ya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, mutum irin wannan zaka waye gari duk anguwan ana son shi. Kuma shine sirrin sinadarin soyayya a tsakankaninmu da gusar da ƙiyayya da ƙi da gaba a tsakankaninmu. Kaga irin wannan soyayyan yasa manzo Allah sallama ba wai a wajen sahabban shi maza ba, kaji har a mata. Ita matan Ummu Humaidin musamman ta zo wajen manzo Allah sallama take cewa, ya Rasulullahi, wallahi ina son sallah a tare da kai. Da ta ce tana son sallah a tare da manzo Allah sallama, tana nufin tana son sallah a tare da shi ne ko har da shi? Ai shine ma farko, sai kuma sallah, ko sallan nan farko ma sai shi, saboda a haɗaɗin suke, da shi ɗin da sallan duk ɗaya ne. Ya fito mana? To ka ji ko da yaushe kai ma kana son sallah a cikin masallaci, a cikin jami'i, a wajen a bayan limamin da yake limami ne ratibi, alkhairi ne. Ka kyamaci kanka a waye gari ana kad qamatu sala, kad qamatu sala, kai kuma kana ɗaki. Hasara ne. Duk lokacin da zuciyarka ta fara riya maka ai in kana sallah kai kadai a ɗakin ka daɗi kake ji, kana son haka, to akwai datti a cikin zuciyanka, ko kuma ana tsoron akwai munafurci a zuciyanka. Saboda wannan sifa ne daga cikin sifofi na munafukai. Ba ruwansu da majalisi da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, bar ma inda majalisin da inda sunnan yake suna kishiyantar juna da su munafukai. Allah madaukin sarki ya tsarkake mu daga munafurci, ma zahara min hawa ma batana. Aqalat ya Rasulullahi, inni uhibbu as-salata ma'aka. Tace, ya manzon Allah, wallahi ni ina son sallah tare da kai. To kuma har fa yanzu fa, ai yanzu meye sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Meye sallah? Ma'ana waye iya hango ta fiqhu da za mu sake ɗauka a nan yanzu a wannan da ba manzon Allah sallallahu alaihi a tare da mu, menene zaka ji ka ji kana son sallah tare da manzon Allah sallama? A ina? A ina? A masallaci. Amma na masallacin na Madina. A'a, ba can mai gidan yake ba a kwance? Ai ka je ka tambayi wanda ya je aikin hajji da umra, ni ma ka tambaye ni da na je aikin hajji da umra a zuciya da niyya. Ka je idan mutum ya shiga masallacin manzo Allah sallama yana sallah, me yake ji? Wani shauki da daɗi. Dan yana cewa sami Allahu liman hamidahu, ko in ya zo tahiyya ya ce assalamu alaika, wannan kafin din ba gafa wanda ake magana da shi ga can fa kwance fa. Kai yanzu nan in ka ce assalamu alaika, ka san dai ka ɗinsa ya ɗan yawo, ya yi tafiya kilomita dubbanni sannan zai je ko? To yanzu fa kai fa gafa gashi, gafa gafa inda zaka ce assalamu alaika, eh ya shiga ciki. Allah ya kake jin wannan? Shi yasa ba masallaci ɗaya ne take gabanta a daraja da fifiko da yawan lada. Masallacin Ka'aba ita ce take da lada 100,000, bambancinka da wanda ya sallah ba ita ba. Sai masallacin manzo Allah sallama dubu nawa? 1,000. Sai masallacin me? Masallacin Masjidil Aqsa, masallacin Qudus 500. To kaga masallacin manzo Allah sallama ita ce ne ta biyu, ita ce ta biyu. To nan zaka gane gida humancin mutum, waye je aikin hajji da umra, wai ga can a hotel wai yana kasaru jimin soko kasaru. Kai gashi can ana raba lada 1,000 a tsakankaninka da wanda ya sallah a dama mai sa'a, kana da bambanci da shi da wannan ratan ka tsaya a hotel wai kai ƙasar za ka yi.
A'a, ai malam, gaba ɗaya ka je ka tare can. Nafila ƙarama da babba ya zama a cikin nan za ka yi, domin wanda ya raka atal fajiri, afwan, wanda ya wutiri a can yana da bambanci da wanda ya wutiri a nan masallacin, koma a wata masallaci banda masallacin ɗakin Ka'aba. Allah ka azurta mu zuwa mu je mu tabbatar da wannan karatu. Ai na san yanzu daga jin wannan maganan kowa cikin mu ya so ya zama yayi sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko? To in ba mu samu wannan ba, to malam, ka samu wancan din. Ka je inda zaka je kai sallan nafila, ka je wucewa ta saitin kabarin shi, ka gashe shi, ka ce mishi: "Ashhadu annaka rasulullah wa ashhadu annaka qad ballagta ar-risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin, fajazaka Allahu khairal jaza." Malam, wane fi ka dacewa a irin wannan lokaci? Ai babu. Ka samu ka shiga rauda ɗin nan da ya ce baina mimbari wa baiti rauda min riyadil janna. A Madinan ma ka zama cikin rauda nan za ka yi nafilan. Mana ya riga an wuce wajen. Kai dai kawai roƙi Allah ya karɓa maka. Amma ana maganan wanda ya zo da sa'a, to insha Allah wa anta minhum. Allah ya azurta mu da wannan. Ana cewa jiya wani ke cewa ai biza yayi wahala da yawa, wanda suka je ba za. Na ce ni dai ba wani wahalan da ya mun, ban kuma cire rai ba. Akwai tunanin nan da sati mai zuwa ko sati 2 in ce mun ɗaga karatun sai na dawo aikin hajji. Ba na cewa wani sai shekara mai zuwa, ni a wannan shekara nake sa ma kaina. Ko cikin aljannuna wani ya ɗauke ni ya je kai ni ne aikin hajji da umara, me dai nayi aikin hajji da umara, sai in dawo sai a ci gaba da karatu. To dole sai da biza? Ai ba sai da biza ba. Malam Isa, ko zaka je ne in za su zo ɗauka na? To shikenan, zan maka magana. Tunda ai Malam Isa shi ke ɗauko nan karatu ba ko? To kaga zan tafi bashi? Sai dai mu tafi mu bar ofisa ya ci gaba da muku muraja'a. Ko kuma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu saurara mu ji. Qad alimtu annaki tuhibbina salata ma'i. Manzo Allah ce wallahi na sani, ni kaina na sani, na gane lalle kina son sallah tare da ni. Wa salatiki fi baitiki, amma bari in baki wani fa'ida. Kin ga ki sallah a uwar ɗakanki khairul laki min salatiki fi hujratiki. Shi ya miki alkhairi fiye da ki ce zaki fito falon ɗakin ki ki sallah a ciki. Wa salatiki fi hujratiki, ki sallah a falon ɗakin ki, khairun min salatiki fi dariki. To ya fi miki alkhairi fiye da ki fito tsakar gida ki ce a tsakar gida ne zaki sallah. Wa salatuki fi jadi dariki, ki sallah a tsakar gidanki, khairul laki min salatiki fi masjidi qaumiki. Shi ya fi miki alkhairi fiye da ki fito masallacin anguwanku ki ce nan zaki sallah tare da liman, tare da mutane. Wa salatuki fi masjidi qaumiki, ki sallah a masallacin anguwanku, khairul laki, shi din yafi miki alkhairi min salatiki fi masjidi, fiye da ki ce za ki tsallako uwar ɗakanki da falonki da cikin ɗakinki da masallacin anguwanku, ki tsallako ki ce sai kin zo masallaci na za ki sallah. Ki riko da wancan ya fi waɗannan falala. Don Allah mun gane? Kaga amsan manzo Allah sallama ya bata nan. Ita tambayan ko bayanin da ta yi wa manzo Allah sallama, lallai ni ina ƙauna, ina son sallah tare da kai. Manzo Allah sallama sai ya amsa mata da gazgata cewa eh, lallai shi ma ya san tana son sallah tare da shi. Yanzu a cikin wannan wanne yafi falala? Magananta da ta yi ta ce tana son sallah da manzo Allah sallama, ko amsan da manzo Allah sallama ya bata cewa eh, lallai na san kina son sallah tare da ni, wanne yafi falala a cikin wannan guda biyu? Magananta ko maganar manzo Allah sallama? Maganan wa? Jamil, ashe kun gane. Mana wannan shaidan da manzo Allah sallallahu ya bata ya nuna matan Abu Humaid ba munafuka bace.
Saboda Allah ne ya sanar da shi abin da take faɗa maka da fatan harshenta har zuciyarta haka yake. Manzo Allah ya tabbatar da ita. Allah yakan yi wani kirari ga sahabbai. Shine mafi girman kirari da Allah ya yi ma sahabbai a Alƙur'ani. Da zaran ya jawo su sai ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Da Allah wanne fi wani ɓangare ya fi daraja da kima? Su su yarda da Allah ko Allah ya ba da labarin ya yarda da su? Allah ya yarda da su, shi ya fi kima. Saboda ba dole ne kai ɗin nan ka yarda Allah kuma Allah ya yarda da kai ba. Amma su suna gasgata a imaninsu, a maganganunsu, a zantansu da aikinsu yana nuna sun yarda da Allah. To dan Allah ya saka musu sai ya ba da labarin to shi ma fa ya fa yarda da su. Kaga wannan shine mafi kololuwan kima da daraja ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ya tabe wanda zai zauna yana bibiyan aibobinsu, yana bibiyan laifuffukansu, wai yana ƙoƙarin ya gane kuma ya hau yayatawa. Sukan sahabi ƙwara ɗaya a cikin sahabban manzo Allah sallama sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah sallama kuma kamar yadda al-Imam Az-Zahabi ya faɗa, ya ce sun fi ƙarfin 100,000 da 20,000 da 4,000, sun fi haka. Adadin yawan sahabban manzo Allah sallama da duk sun shiga radiyallahu anhum, wannan mimul jama'a ne ko, to duk sun shiga ciki sama da 124,000. Su suka yarda da shi kuma Allah ya ce ya yarda da su. To me naka da kai kuma sai ka nemo wai ga aibun Abubakar, ga aibun Umar, ga aibun Nana Aisha, ga aibun Anas, ga aibun wa, me naka a ciki? In sun yi aibin wa suka yi ma? Allah suka yi ma, kuma ya ce ya yafe musu, to ba shikenan ba? In kaga mutum yana sukan sahabi, wallahi ba sahabi yake nufi ba, asalin sahabin yake nufi, ɗaya abokin yake nufi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine ya ce inna Allah ta'ala ikhtarani wa ikhtara li ashaban wa asharan faja'ala li minhum izra'an wa ansaran wa asharan. Sai ya ce faman sabbahum fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Yace Allah madaukin sarki ikhtarani, ni shi ya zaɓe ni, wa ikhtara li ashaban, manzo Allah ce sahabbaina ma shi Allah ya zaba mu. Wallahi mahaifiyar sayyidina Abubakar bata tsuguna ta haifi sayyidina Abubakar ba sai da Allah ya kaddara, ya yanke, ya zartar cewa kar ta haife shi sai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an zaɓe shi. Haka Umar, haka Usman, haka Talha, haka Zaidu, haka Anas, haka Abu Dardai, haka Uwaymir, haka Nana Aisha, Hafsa, Sauda, duk ga nan. Ni da kai da Allah madaukin sarki bai zaɓe mu a haife mu a wancan lokaci ba, aka haife mu a lokacin Tinubu, to sai mu haƙura mu gode ma Allah, shi ma wani falala ne. To me zan ce ba haka ba ne? Ba lokacin Tinubun ba ne? Gashi muna ta gwagwagwawa, ana gwagwa mu. Amma muka yi haƙuri muka bauta ma Allah, wallahi sai Allah madaukin sarki ya kai mu kusa da su Abubakar da Umar da Usman din, insha Allah. Matsalan shine kai baka samu kanka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi da zamanin su Abubakar da Umar din ba, a kero ka a lokacin Tinubu kuma ka ki bauta ma Allah, to malam kai asara. Bala'i bi kenan. Ai ya wuce tu ma, gaskiya wuce tu. Ƙiri-ƙiri dai a buge ka a hana ka kuka, kuma ka ki koma ka bauta ma Allah, ka rasa nan ɗin, nan ɗin ka rasa, kai ka san hasararre ne, rasashe ne a nan ɗin, kuma can ɗin ya zama kai sakaci ka rasa. Malam sorry, Wallahi kai zuwan kai malam, gara zomo ma ya je kasuwa, domin za a gan shi a sha'awa, shi ma zai samu koda alayyahu ya ce gudu. Wallahi gara zuwan zomo kasuwa da zuwan da kai. Allah ya yafe mana. Manzo Allah sallama sai ya jero mata, ya ce amma bari in baki labari, ki sallah a ƙuryan uwar ɗakan ɗakin ki. Wannan ne mana fassara ne ta ma'anan da zai Bahaushe zai gane. Tunda in ka ɗauki hadisin ka ije shi, za ka ga a haka sala sala sanka sanka ma'anan da zai fito kenan. Ma'ana mace ta sallah a can lungun kusurwan saƙon uwar ɗakanta shi ya fi alkhairi fiye da ta fito falo ta ce za ta yi a falo. Kuma ta yi sallah a falonta ya fi mata alkhairi fiye da a ce ta fito tsakar gida ko sasa a fili a cikin gida, a tsakar gida a fili, ta ce nan lokaci nan za ta yi sallanta. Sannan ta yi sallanta a tsakar gida a sasanta a cikin fili ya fi mata lada da alkhairi fiye da ta fito masallacin anguwarsu ta ce a nan za ta yi sallah. Ta yi sallah a masallacin anguwansu ya fi mata alkhairi fiye da ta je wani masallaci na wani anguwa. Saboda mubalaga, manzo Allah sallallahu ya ce hatta ya ce ko masallaci na ne ki yi wancan ya fi wannan. To ka gaya min kuma anguwannin da mace za ta tsallaka ta je wani masallaci sallah da ya kai na manzo Allah sallallahu alaihi ba shi. Ashe wannan sai a gaya ma macen da take sha'awa da ta zo masallaci ta yi sallah, sai a ce mata to ai kafin ki wannan tambayan wanne falala, sai a ce ai ga mahaifiyar macen Ummu Humaidin ta yi wannan tambayan kuma ga amsar da manzo Allah ya mata. Duk san ki na kina so ki zo damba mai sa'a ki rinka salloli da ke ko, sai a ce ki a ƙuryan wadakan ki ya fi maki alkhairi ki a falo. Ki a ƙuryan falon ki ya fi maki alkhairi fiye da ki fito tsakar gida ko sasa ki ce za ki yi. Ki yi a sasanki ya fi miki lada falala fiye da ki ce za ki fito ƙofar masallacin ƙofar gidanku ki sallah. Sannan in ba makawa sai kin yi, to ki yi a ƙofar gidan masallacin ƙofar gidanku ya fi miki alkhairi fiye da ki tsallako anguwanni ki ce sai kin zo dan ba mai sa nan za ki rinka sallah. Wancan sun fi alkhairi. Mun gane magana? Dan ka haɗa wancan hadisin da wannan, muna kallon khairiyya ɗin, alkhairin, amma ba tare da kuma kamar yadda muka hadisin sama wancan sati, ba tare da kuma rushe shi ba, da har da waɗannan falala da ladar da ke da alkhairan. Dan mace ta ce za ta zo masallaci, baya halasta ka hana ta. La tamna'u ima Allahi masajid Allahi, la tamna'u nisa'akumul masjida, da duk da ruwayoyin da suka zo da irin wannan shakalin. Amma duk lokacin da suka razana ko suka kwadaitu da za su zo masallaci su yi sallah, sai a karanta musu irin waɗannan nasoshin, a gaya musu illa da alkhairi da tagomashi suke nema, to su zulumzumci wannan sallan a ƙuryan uwarɗakan cikin uwarɗakan ɗakunansu. Wannan shi ya fi alkhairi. Ƙala, sai mai ruwaya ce, fa'amarat, daga jin wannan hadisi da Ummu Humaid ta ji manzon Allah sallallahu alaihi ya yi ta wannan bayanin, fa'amarat, sai ta yi umarni, fabuniya laha masjidun fi aqsa shay'in min baitiha wa azlamihi. Sai Ummu Humaidin ta ce to a duba gidanta da ɗakinta, a cikin gidanta da ɗakinta ina ne ya fi zama ƙuriya, saƙo, ƙarken lungun turnukun saƙo ina ne, ina ne kuma ya fi ma duhu-duhu. Sai aka gano can ƙuryan ne. Sai ta yi umarni ta ce to a je a tsara mata wani ɗan ɗaki kamar nan zai zama masallacinta. Sai aka je aka tsara mata wannan. Fakanat tusalli fihi hatta laqiyat Allah azza wa jalla. Mai ruwaya ce sai ta koma nan take sallah da ibadu, haka ta dawwama har zuwa lokacin da mutuwa ya zo, ta zama ta koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kaga wannan hadisin ya daɗa fito da mu gaba na ƙarshe da wancan hadisin na sati da ya gabata da bai daɗa fito mana ba, da cewa duk abin da mace take kwaɗayi da shi na neman lada da tara ladaddaki, to ta lizimce shi a ɗakinta, ta lizimce shi a ƙuryan ɗakinta. Duk lokacin da kaga iyalinka za ta yi sallah, to lizimce ta da nasihantanta da ta koma ta rinka sallanta a ƙuryan ɗaki, domin nan ɗin ya fi lada, ya fi falala, ya fi lada, ya fi falala. Da zaran ta je wannan ƙuryan ta yi sallanta a nan, sai Allah ya ba ta ladan sallanta, sannan kuma a kalli ladan ta bi ƙuryan ɗakin kuma a ba ta wannan. Wanda ba ta yi a ƙuryan ɗakin ba, ba za ta samu wancan ladan ba, ba za ta samu. Haka wannan hadisin yana cin hadisan da yake nuna mana haka. Sannan in ka ɗauki hadisin gaba ɗaya, wai meye dalilin da ya sa musulunci ya fi kwaɗaitar da mace in za ta yi sallah ta yi sallah a ɗakinta? Saboda fitina. An galibi in ka ga mace ta fito, to shaiɗan ya fi haskaka fitintunu a jikinta a tare da ita. To wannan kuma ya zama a nisance waɗannan fitintunun tsakaninta da masallaci, tsakaninta da zuwa sallah, shi ya fi alkhairi akan koma ne. In aka ce za a buɗe ƙofan ta zo, to fitintunun da za su biyo baya ba su da suna da yawa. Domin shaiɗan mace na ɗaya daga cikin ‘yar aikan shi wanda zai aike ta ta je ta gabatar da abin da za ta gabata na kawar da wasu da ta'addancin abin da za ta yi da dukkanin abin da kila ake kallon idan ta je domin ta gabatar da shi ba dole a same shi duka ba. Na ba mu misali wancan sati, na ce ka ɗauki misali ibada ta sallan janaza da mata ke fitowa su, ba wanda zai hana, don ba ka da nassin da za ka hana. To amma kaga yadda ka ɗauko muka ɗauko su yaƙin afdaliya na wannan hadisin, to haka ya kamata su ma a ɗaura su hatta a sallan janaza. An sa za a yi sallan janaza na maza ƙarfe 4:30, sai ya zama mata tun 3:30 su je su yi sallansu a cikin gida. Dama kila lokacin da aka gama shirya gawan, aka ije gawan, an sa ta tana kallon gabas a ɗakin, shikenan mace sai ta yi alolanta daga gida, ta je ta tsaya a gaban sallah gawan, ta yi mata kabbarbarinta guda huɗu, ta dawo ɗakinta ta yi zamanta. A rinka shiga yawan adadin matan da ɗakin zai ɗauka, kowace mace ta yi mata sallanta. Don ta yi mata sallanta, in ta ga dama ta samu waje ta zauna kafin a zo a ɗauke ta a fita da ita a kawo maza su yi sallah. In ta ga dama tana mata sallan nan ta koma gida ta je ta ci gaba mata addu'a da Allahumma thabbit mantiqaha inda al-mas'ala, Allahumma thabbit mantiqahu inda al-mas'ala. Wallahi babu soyayyen da zaki nuna ma mamacinki fiye da wannan. Duk abin da aka ce gashi an ɗauke ran mutum, mutum ya rasu ko, to a duniya inda yana da harshen da zai gaya muku, to abu ɗaya zai gaya maka shine yana so ya gane waye masoyin shi, ta hanyar wane ne zai mai da hankali ya nace ya samu wani waje ya laɓe ta nema mashi gafara da neman tabbata wajen amsa tambaya cikin kabarin shi. A wajen shi wannan shine masoyin shi na gaske. Ba masoyin shi ba ne a ware a ta koke-koke, ba shi ke nuna soyayya ba, ba shi ke nuna soyayya a ce an ware ana ta wani abu wanda yake bai da alaka da shari'a ba. Duk da ke nuna soyayya, lokacin da ka ji labarin wance ta rasu, wane ya rasu, lizimci mata addu'a, masha addu'a tun daga lokacin rasuwan har ya zuwa addu'o'i na ƙarshe da za a mishi bayan an mishi sallan janaza. Daga lokacin da aka ɗauki sallan janazan shi har ya zuwa ije shi a kabari, bayan ije shi da kamar minti 30, a lokacin babu lahajan addu'an da ya fi so shine irin addu'an Allahumma sabbit mantiqahu indal mas'ala, Allahumma sabbit mantiqaha indal mas'ala. Ba abin da ya fi buƙata suka buƙata irin wannan lokacin. Amma shi muke mai da hankali a kai? Ba shi ba ne, ba shi ba ne. In mata ne, tun lokacin da ake tururuwa, to tun lokacin wannan tururuwan Ana tururuwa ne da ƴan uwan mamata, sannan kuma ana tururuwa ne da barayin waya. Kafin a ɗauki gawan a je a rufe, an sace wayoyi biyu, uku. Idan an je an zauna, me ake yi? Firace-firace. Abin da ya kamata a ɗauka na wa'azi da wannan mutuwa, wa'azi da tattali da tanaji don guzurin nawa da naka da nasin da zai zo, ba shi ake yi ba. Abin da ya kamata a mai da hankali wajen mai yawaita addu'a da nanata addu'a har a zo a sallace ta da yi mata addu'a Allah ya tabbatar da harshen shi ko harshen ta wajen amsa tambaya, ba shi ake yi ba. Illa qalilun minna, sai kaɗan ne cikin mu suke mai da hankali a wannan. To idan da za a ce wannan inna da gadin da mata suke yi wajen fitowa sallan janaza, a karanta musu nassoshi irin wannan, hadisai irin wannan, da zai fi. Ba wanda a musulunci yake da ƙarfin da zai hana mace ta sallaci sallan janaza, ba shi. Duk ma wanda ya zo ya ce ba za ta sallata ba, shi ake bi dalili, kuma har ya bar duniya ba zai iya kawo dalilin ba. Wanda ya ce maka mace za ta sallaci janaza, shi ke da dalili ƙarara, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma za ta sallace shi ne a yanayi guda huɗu. Yanayi na farko, ta sallace shi a cikin gida. A cikin gidan suna da zaɓi biyu: ko kowanne ta mata sallanta, ko kuma ya zama su haɗu a sallan jami'i, a samu mace ta tsaya a tsakiya tana kabbara, suna kabbara, su mata sallah a haka. Ko kuma yanayi na uku, ta fito ai sallah tare da ita da maza, su kabbara da kabbabar limamin maza a lokacin da maza suke gaba, su kuma suke baya. Ko kuma yanayi na huɗu, tana da alaƙa na kusanci da ita da mamacin, mahaifiyarta ne, mahaifinta ne, tana da nisa can ko yana da nesa can, bata samu gawo sallan gawan ba, ta dawo, wannan ya halasta a ɗauke ta a je da ita makabartan, a nuna mata kabarin mahaifiyar nan nata, ta juya ta kalli gabas, ta yi mata kabbarbari guda huɗu, ta yi mata sallanta. Duk malamai sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan halascin. Wannan su ne yanayi ƙwara huɗu da ya halasta mace ta sallan janaza. Za mu zo babin da zai buɗe dangane da matsalolin sallolin janaza a littafin, za mu taɓa matsalar sosai. Ina haska mana ne saboda muna da munasaba da hadisi. Idan an samu rasuwa irin wannan, a fi kwaɗaitar da matan su yi sallah ga mamatan ko mamaciyan a ina? A cikin gida, shi ya fi fiye da su fito wannan inna da dadin. Tana fitowa tana ƙididdiga suwa suka zo sallan ta, suwaye ba su zo ba, suwa suka zo sallan babanta, suwaye ba su zo ba, saurayinta, tsohon saurayin ya zo, bazawaranta bai zo ba. Tana nan da lissana cikin kuma fitowan shi shedan zai samu dama ya zama waɗannan fitintunan ya rinka watsawa. Kila wani zai zo sallan janazan dan Allah ne da nufin ya samu ƙirati, amma kila yana da wani abubuwan da yake so a gidan a gan shi, haka ba ma zai zo a gan shi ba, zai ƙoƙari in zai zo sallan sai mu nemi sahun baya, ta yanda ai in ta hango za ta hango shi, ai shine a baya, ai na gan shi ya zo. Shedan ya samu abin da yake nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu, mata sun mishi sallah, manya sun mishi sallah, yara sun mishi sallah, bayi sun mishi sallah. A wani yanayi? A wannan kaifiya. Manzo Allah sallallahu alaihi haka aka yi mishi. Sayyidina Abubakar shi ya jagoranci wannan. Da aka gama shirya manzo Allah sallallahu gaba ɗaya, sai aka ba wa manyan sahabbai dama sai su rinka shiga ɗakin Nana Aisha daidai adadin yawan da ɗakin zai ɗauka. Kowa sai ya mishi sallah da nashi kabbarbarin, domin manzo Allah sallallahu ba wani limami a gaban shi, liman ne kuma ba liman din. Saboda haka yanzu kowa zai mishi sallah. Haka sahabbai suka shiga, in waɗannan ɗin sun gama su fita wasu shiga, in waɗannan sun gama wasu shiga, sai da dukkanin sahabban manzo Allah sallallahu suka gama mishi sallah a wannan kaifiyan, a wannan yanayin. Sannan a wata ruwayan sai aka samo yara ƙanana, yara su ma suka shiga Daidai adadin da ɗakin Nana Aisha zai ɗauka, sun shiga da alola, za su yi layi, kowane yaro ya kabbar bari yana sallah. Su ma in sun fito, sai da yaran Madina suka gama, sannan sai mata. Mata haka su ma suka rinka shiga ɗakin Nana Aisha, adadin yawansu, su ma kowanne na mishi kabbar bari. Bayan sun gama kakaf, sannan sai bayi, bayi maza su ma suka shiga a wannan kaifiyan suka gama, sannan bayi mata su ma suka gama. Duk da aka gama, sannan a lokacin aka je aka bizne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kawo wannan ne domin in gaya ma ka kai da kake jin haushi ko da inkarin halascin, to ka sani baka da dalili. Kuma kana da shi, kawo. Wanda ya ce maka za a yi shi ke da dalili da hujja, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma tun da za a yin, to mu kwaɗaitar da wannan. Ba a sallan farilla ba, sai a gaya musu su yi sallan a cikin ɗakinsu, shi ya fi alkhairi fiye da su yi a tsakar gida, su yi a tsakar gida shi fi alkhairi fiye da su fito waje. A sallan farilla da na nafilfili haka, da sallan janaza haka ya kamata a kwaɗaitar da su. Baya nuna kamar yadda na ce, dan kuma sun fito sun yi sallah tare da maza kuma a ce sallan su bai ba. Amma ba su ɗauki afdaliya ba, ba su ɗauki wanne ya fi ba. Sallan su yayi, amma wanne ya fi? Wancan da. Domin duk lokacin da mutum ya lizimci ɓoye kanshi a wajen ibada, to a lokacin Allah zai taimake shi wajen ikhlasi a cikin ibadar shi. Shi yasa babu ibadan da take da sauƙin samar maka da ikhlasi kamar ibadan ɓoye. Kamar ibadan ɓoye, kamar me kenan? Kamar azumi, ibada ce ta ɓoye. Ba dole ka gane ina azumi ba inda na gaya ma ba. Kamar sallan dare, ibada ce da take da ikhlasi kuma take da tarbiyya da ikhlasi. Domin lokacin da zaka tashi kai sallan, zaka yi sallan ma duk mutane suna bacci. Ya abinka ba wanda ya sani daga kai sai mahaliccinka. In ka ga an sani, kai ka so. Bayan ka fito da safe a kana hamma, ya yunwa ne, ce wallahi jiya kiyamul layl na kwana ina yi. To wannan kaga kai ka rushe kanka ai. Kai ka rushe kanka. Amma Allah ya tsara waɗannan ibadu ne domin tumin ya ladabtar da mu ikhlasi. To ke ma da zaki tsaya a cikin ƙuryan uwar ɗakan lungun saƙon ɓoyuwan ɗakin ki, da lokacin zaki samu goyon baya na ikhlasi. Daga nan kuma sai ki makanki tarbiyyar ikhlasi, sai ki zama hatta ayyukan da suke a bayyane ikhlasi bai miki wahala. Amma ko da yaushe ki koma komai yan show, ya za a yi a ganmu, ya za a yi mu fito a shelanta mu, ya za a yi, daga lokacin sai mutum ya rasa gaba na ikhlasi, wanda yake gaba na ikhlasi gaba ne da idan mutum ya rasa shi a cikin aikin shi, to ya rusa aikin gaba ɗaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, ya ganar da mu ya kuma shafe shi a cikin ilimin da zukatanku. Ganin za a kira sallah, inda tambaya sai mu amsa. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.